Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masana kimiyyar siyasar duniya sun bayyana cewar babu ta yadda za a yi Turawan Yamma su kaunaci ƙasashe masu tasowa irin Najeriya. A da haka yana da kyau shugabanninmu su yi watsi da shawarwarin da bankin ba da lamuni ke ba su na ganin cewar an zara tallafin man fetur da kuma karya darajar naira, domin hanyar ba mai bullewa ba ce.
Ƙa'idojin da suke bayarwa yana cutar da Najeriya ne. Baturen fa da yake ba da waɗannan ƙa'idojin na Bankin Duniya shine baturen da ya maida kakanninmu bayi, ya kwashe su suka je suka gina Amerika.
Magoya bayan jam'iyyar hamayya ta PDP a jihar Edo sun gudanar da zanga-zanga gaban hedikwatar hukumar zaɓen Najeriya da suke buƙatar a soke sakamakon zaɓen gwamnan jihar da aka bayyana a makon da ya gabata. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya bayyana cewar ya zama wajibi ya koma aji domin ganin ya koyi harshen Larabci gabanin yaƙin neman zaɓen shekaru 2027 da zai dawo jihar Kaduna fafata da shi.
Shawara da zan ba jama'a shine su tashi tsaye, su daina jira niye musu ko.
Har yanzu za mu iya ƙilga kwanakan shi a jihar Kaduna, yana can cikin Turawa.
Wallahi iyayenmu mata, ku kiyaye wannan jam'iyya, wallahi babu alheri a wannan jam'iyya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Babangida Aliyu Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin jika muku al'amuran siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokaradiyya. Kamar ya sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi tattaki zuwa birnin London domin fara hutu na makonni 2 da zai gana da 'yan uwa da kuma abokan arziki. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin watsa labarai da kuma tsare-tsare, Bayo Onanuga, shi ya bayyana haka a cikin wani sanarwa da ya raba manema labarai a ranar Laraban nan. Sanarwar ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu zai yi amfani da damar wajen yin nazari akan muhimman matakai da ya ɗauka a gwamnatinsa, musamman ma dai kan ɓangaren inganta tattalin arziki. Sannan ana sa ran shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu zai dawo gida Najeriya domin ci gaba da gudanar da ayyukan yau da kullum da zarar hutun nasa ya ƙare. Wannan tattaki na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu dai na zuwa ne a gabar da masana kimiyyar siyasar duniya suka bayyana cewar matuƙar dai shugabannin yankin Afirka za su gaba da karɓar basussuka daga Bankin Duniya da kuma asusun ba da lamuni, to tabbas 'yan Najeriya su kwana da sanin cewar babu ranar fita daga ƙangin talauci da kuma tsadar rayuwa. A da haka yana da kyau shugabanninmu na Najeriya su yi koyi da halin shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame. Wataƙil ƙasar mu Najeriya ta amsa sunanta Najeriya da yanzu haka dai ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kai daga wajen Turawan mulkin mallaka. Ga dai Dr. El Harun Muhammad.
Inda matsalan take shine cewa ƙa'idojin da waɗannan basussuka suke bayarwa ƙa'idoji ne na lalata ƙasa, a karya darajar naira, a cire tallafi, a sai da kamfanonin gwamnati, a kori ma'aikata. Duk ƙasashen da suka karɓi wannan bashin, akwai ƙasashe sama da 50 musamman a nan nahiyar Afirka da suka ciwo waɗannan basussukan, ba ƙasa ɗaya da zaka ce wannan bashi ya zama alheri. Ba za ka iya fahimtar halin da ƙasar Somaliya ta shiga ba yau kusan shekara 40 ko an ta sama 50 ba gwamnati, yana da nasaba da irin waɗannan ƙa'idojin wajen karɓo bashin Bankin Duniya. Yaƙin basasan da aka yi a Rwanda yana da nasaba da wannan basussuka. In banda Allah da ya taimake su aka samu Paul Kagame da ya zo ya fitar da tsare-tsare da yake yana da kishin ƙasa ya kamanta. Hakanan kuma Brazil haka ta shiga rayuwar tasko, sai da aka samu shugabanni da suka jajirce suka ce waɗannan basussuka da ake karɓowa akwai wuru-wuru, ba a ma yadda da su ba, ba za a biya ba. Sannan aka samu su Lula da Santo suka zo suka ɗora ƙasan akan turba na ci gaba. To muddin za a ci gaba da karɓo waɗannan basussukan, haka za a yi ta dawara wuri ɗaya, a yi ta rayuwar wayo Allah, ana ba mutane haƙuri cewa an kusa, an kusa, amma kullum rayuwa na ƙara tsanani, abubuwa ba sauƙi, kullum ana wahala.
Ana cewa a yi haƙuri har sai yaushe? Ya kamata shugabanni su sa tsoron Allah, su sa kishin jama'a, su riƙa karɓan shawarwari na abin da zai kawo mafita. Bankin Duniya, ƙa'idojin da suke bayarwa yana cutar da Najeriya ne kamar yadda ya cutar ga ƙasashen da suka karɓa waɗannan ƙa'idoji. Baturen fa da yake ba da waɗannan ƙa'idojin na Bankin Duniya shine baturen da ya maida kakanninmu bayi, ya kwashe su suka je suka gina Amerika da wasu sassa na duniya a Turai. Wannan baturen shi ya zo ya mana mulkin mallaka, ya rusa tsarin siyasanmu, ya rusa mana addini, ya rusa mana al'adu, ya rusa mana tsarin shugabancinmu, ya dasa nasa. Wannan baturen shi ke da wannan Bankin Duniya, wannan baturen shi ke da Asusun Bada Lamuni, wannan baturen shi ne yake tafiyar da ƙasan Faransa, Ingila, Amerika. To su ne iyayen gidan shugabanninmu, su gare su suke biyayya.
Dr. Larin Muhammad kenan, masana harkokin kimiyyar siyasar duniya. Daga can dandalin Murtala Square da gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani ya kaddamar da ba da tuta da kuma fara yaƙin neman zaɓe ga 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi na jam'iyyar APC. Mataimakiyar gwamnan jihar Hajiya Hadiza Sabo Balarabe ce da shugaban majalisar dokokin jihar Kaduna Honorable Yusuf Liman suka tashi a wurin wannan taro suna kira ga kafatan al'ummar jihar Kaduna da su tabbatar sun mara wa 'yan takarar jam'iyyar APC baya domin su taimaki ayyukan raya karkara da gwamna Malam Uba Sani ke gudanarwa a halin yanzu.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokacin da za a miƙa ma 'yan takararmu tutansu. Wannan kuma ya nuna cewa daga yanzu za su koma local government ɗinsu a fara campaign gadan-gadan. Mun san cewa a kowane lokaci idan ana zaɓe, mata sun fi fita zuwa wurin zaɓe. A wannan ma muna son mu sa gasa, gasa tsakanin maza da mata. Ba mu son a bar maza baya. Kuma ku fito ranar zaɓe kamar yadda mata suke fita ku yi zaɓe. Ku nuna mana cewa kuma kuna da wannan 'yancin yin zaɓen. A kowane lokaci akan ce mata sun fi fita, mata sun fi fita. A nan wurin kuma idan aka duba maza sun fi yawa. So muna son yadda kuka fito a wannan wurin, kamata ranar zaɓe kuma ku fito. A mara ma wayannan matan, lokaci muna ce su ne suke zuwa, mu mara baya saboda su ji daɗin fitowa. Mai girma gwamna ya yi abubuwa da yawa tun lokacin ya hau kan karagar mulki. Kuna farin ciki akan abubuwan da yake yi, kuma an ce mene, yaba kyauta tukuici. To wannan lokacin ya kamata ku fito ku nuna cewa wannan kyautan da gwamna ya yi za ku biya. Za ku fito ku nuna ma wayansu fati cewa ba wani fati sai APC. Ubangiji ya kai mu ranar 19 na watan Oktoba rai da lafiya. Mu fito cikin tsanaki, mu je mu yi zaɓe, mu koma gida mu jira sakamakon zaɓe. Allah Ubangiji ya ba sa'a.
Mai girma gwamna nawa, sai dai mu ƙara maka godiya. Rabon da a yi taro haka tun lokacin da aka yi taron zaɓen Kaduna. Ya nuna cewa ka zo mana da farin fuska kamar yadda fuskan ka take, haka ka shimfiɗa ta kuma haka gwamnatin ka take. Mai girma gwamna, muna ƙara jajanta maka, jajirce maka na godiya saboda jam'iyyar ƙara samun karuwa ne ba raguwa ba. Ba kullum ake samun mutane suke shigowa cikin kwanciyar hankali. Na biyu, girma gwamna, zan maka albishiri, kazanka da kake kiwatawa ta yi kwai manya guda 23, ana guda 250. In Allah ya kai mu nan da kwana 19 za ta su ga baki ɗaya, babu wani tantama, za ka same su a dunkule. Kuma ina mai tabbatar maka, mai girma gwamna, wannan za mu kyankyasa su ne a gaban akwatunan zaɓe na ƙananan hukumomi da kuma ƙananan akwatuna na 255. Ƙuri'un al'umma ne, kuma su suka ce a sanar da kai cewa tukwici ne za su yi maka na kyautata musu da kake a matsayinka na mai girma gwamna. Muna roƙo ga al'ummar jihar Kaduna, ranar zaɓe ku fito cikin annashuwa ku yi zaɓe. Zaɓaɓɓunmu da mai girma gwamna da jam'iyya suka haɗa kai suka fito da su jajirtattu, mun tabbatar da cewa nagartattu ne. Ba mu shayi ranar zaɓe zuwa ƙarfe 5 in Allah ya da kyankyasan wa'innan kwaya-kwaye naka ba. Allah kai mu lafiya, Allah.
Sa tashi lafiya.
Honorable Yusuf Liman Dahiru kenan, shugaban majalisar dokokin jihar Kano, wajen kaddamar da yaƙin neman zaɓen 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi da kansilolin jam'iyyar APC. Sai dai 'yan jam'iyyar hamayya irin su Abbas gana ganin talakawa ba su gaji da wannan gwamnati da ke mulki ba, sai sa ma suka ci gaba da biye mata suna karɓan abin da bai taka kara ya karya ba da sunan yaƙin neman zaɓe.
Na zo in ja kunnen iyayenmu mata dangance da yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Tsakani da Allah akwai ƙalubale. Ƙalubalen kuma shine har yanzu ba su gane gaskiya ba. Ba zai yiwu ba gwamnatin APC nan Buhari ya burje shi, kuma wannan bawan Allah yana niƙa, amma a ce har yanzu mata ba ku daina bin wannan jam'iyyar ba. Tsakani da Allah ku haƙura da ita.
Amma ba ganin ƙauna ne yasa waɗannan mata a gansu a wannan taro na jam'iyyar APC da aka kaddamar da tuta ga 'yan takararta?
Ba ƙauna ba ne, yaudararsa aka yi, ɗan jarida. Cewa aka yi kuɗi za a ba su naira 50,000 50,000, aka bi su gida-gida aka karɓi katuttukansu, aka ce za a ba su 50,000 50,000. Suka zo taron nan, akwai matar da ma ƙasa ta koma gidanta, wata takalmanta ya tsinke.
Yaushe aka yi wani alƙawarin? Kana wajen ne?
Ina gurin, ni na gani, na gansu an ba su hijabai, an sa musu hotunan wani ɗan siyasa ko ɗan takara a ba. Wallahi iyayen mu mata, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye wannan jam'iyya. Wallahi babu alheri a wannan jam'iyya.
To amma baka ganin Jega, saboda yanayin da aka tsinci kai, ta iya waɗannan kuɗaɗe za su yi musu amfani tunda tallafi ne, kuma gwamnati tana iya kan ƙoƙarinta na wajen tallafawa 'yan Najeriya?
Ai Alhaji, bari in gaya ma, an riga mun jefa ƙasar nan cikin bala'i. Saboda mi? Ai duk mutumin da ke kwana da yunwa ya wuni da yunwa, idan ka bashi 2,000 gane yake kamar ka bashi rabin miliyan. To ai dama abin da muke gudu kenan. A kiyaye wannan jam'iyya, ku yi ƙoƙari, ku yi haƙuri, wannan jam'iyya mu kawar da ita. Idan aka kawar da ita, alfarman manzo Allah za a samu canji. Amma ka sha wahalar shekara 4, ka sha ta shekara 4, kuma ga wannan shekara 1.5, kamar an shekara 10, kuma mutane na cikin hukuma. Duk wanda ka shekara 10 ba ha gan shi ba, tamkar yanzu ya ha gan shi ya rame, ya ƙare, ya lalace sakamakon wannan jam'iyya. Ba wani tallafi da wannan jam'iyya za ta yi ma in ba yaudara ba. Mata, ku iya kanku, wallahi har yanzu iyayen mata kuna da sauran fahimta.
Amma ba ganin duniya gaba ɗaya ne aka shiga wannan ibtila'i na matsin rayuwa?
Ba duniya ba ne, mu babu ruwanmu da wata ƙasa. Abinda muke amfani da shi, abinda a hannunka shi za ka yi amfani da shi. Arziki Allah ya mana shi gaba da kudu da arewa, Allah ya mana arziki. Bai yiwuwa a ce ɗan Najeriya Allah ya mai wannan arziki kala kala a ce yana kwana da yunwa. Kuma gwamnati mu kenan muka rige mu talakawa, muna gaya ma gwamnati gaskiya cewa a dubo, a waiwayo baya, a kula da talaka, saboda talaka ya amfana da roman demokuraɗiyya. Amma ko in kula gwamnati ba ta yi akan bayanin da muke yi.
Honorable Abbas Jega kenan. Kalaman Jegan na zuwa ne dai a gabar da mataimakin sakataren ƙungiyar Uba Sani Media Forum, Malam Umar Dan Salihi, ke ƙara kira ga al'ummar jihar Kaduna su yi ƙoƙari su mai da biki a zaɓen kana hukumomi da za a fafata a ranar 19 ga wannan watan, na ganin sun zaɓi jam'iyyar APC a wannan zaɓe da kansilolinsu baki ɗaya.
Irin nasarorin da mai girma Sanata Malam Uba Sani yake samu cikin aikace-aikacen da ya gudanar shine muke roƙon al'ummar jihar Kaduna, ga zaɓen ƙananan hukumomi za mu tattara mu biya biki, domin iya abin da za mu yi mai girma Sanata Malam Uba Sani kenan, mu saka mai, mu zaɓi jam'iyyar APC da ƙasa har ƙasa. To roƙo na kenan ga al'ummar jihar Kaduna.
Amma ɗan Sale, ana zargin cewar 'yan takarar na kuma ɗauki ɗora aka ba bari an yi zaɓen fidda gwani a jam'iyyar. Wasu na ganin cewar lokaci kawai suke jira zaɓe wata jam'iyya daban, ba wai jam'iyyar taku ba, saboda irin yadda aka musu garfa garfa.
A'a, ba magana karfa karfa, Alhaji Babangida, domin 'yan takarkarin nan da muke da su a faɗin jihar Kaduna gaba ɗayan su zaka ga mutane ne da suka san mutuncin mutane, mutane ne da suke taimakon al'umma, kamar ciyaman ɗina mai jiran gadon Allah na Kaduna South, Honorable Rayyanu, zaka ga irin taimakon da yawa al'umma tun kafin ma ya san zai fara neman takara, irin taimakon da yawa al'umma, ya taimaki gajiyayyu, ya taimaki marasa shi, ya taimaki mata, ya taimaki yara, ga irin scholarship da ya tallafa al'umma. To kaga ko in aka ce wannan ban Allah ya zama ciyaman a Kaduna South, kaga ko ba abin da za mu ce sai dai mu dara a Kaduna South gaskiya, in Allah ya so yadda.
An ce wannan taro da aka yi na bada cuta ma kusan za a iya cewa babu jama'a wajen wannan taro, kawai da ƙarshe ma dai hayan mutane kuka dinga yi ɗaukowa daga wurare daban-daban. Me gaskiya?
Kai Alhaji Babangida, duk wanda ya ga haka dan adawa ne. Wannan taro da muka gudanar tsawon mun yi shugabanni guda biyar gwamnoni, ba gwamnan da ya je zai bada tutaye irin taron da muka yi, kuma ba abin da ya nuna mana illa soyayya da ake mai girma gwamnan Sanata Malam Uba Sani da irin gamsuwa da aikin da yake wa al'ummar jihar Kaduna. Yanzu akwai mutanen da suka taso tun daga ƙauyukan suka taso, ba su taɓa shigowa garin Kaduna ba, sai a wannan karin suka ce su za su zo su ga farin gwamna mai girma Sanata Malam Uba Sani, kawai su dai su zo su ido biyu da mai girma Sanata Malam Uba Sani, domin wajensa an samu matsaloli da dama, ba su taɓa sanin ana gudanar da mulki ba sai da mai girma Sanata Malam Uba Sani ya zo wajen su, ya musu titi, ya musu hanyoyi. Suka ce su dai burin su kawai su zo su ga mai girma Sanata Malam Uba Sani. Kaga ko ba abin da za mu ce, kuma bakin gwargwado al'ummar jihar Kaduna Ban yi tunanin cewa akwai wani mutum da ke jihar Kaduna mai girma Sanata Malam Uba Sani zai ce a yi dama bai ce zai hagu. Gaskiya ban yi tunanin haka ba, shi yasa muke ƙara faɗakar da al'umma su fito su zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, domin duk wanda aka zaɓa ba a yi tumun dare ba, aka saba aka saka, to shine za mu tunanin an yi zaɓen tumun dare.
Yanzu Dan Salihu, ayyukan da kuka yi, kuna ganin ranar 19 ga wannan wata za a iya kaɗa muku ƙuri'a a wannan zaɓe da za a fafata?
Al'ummar jihar Kaduna ba abin da suke nema, ba abin da ya rage musu illa su biya mai girma Sanata Malam Uba Sani biki, domin irin aikace-aikacen da ya gudanar musu a faɗin jihar Kaduna. Kaku ba abin da ya rage musu illa su biya biki. To shi yasa muke ƙara faɗakar da al'umma su fito su zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, in Allah ya so da ba za su yi da sun sani ba a rayuwarsu.
Malam Umar Dan Salihu kenan, mataimakin sakataren ƙungiyar Uba Sani Media Forum a jihar Kaduna. Shi ko tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai cewa ya lokaci ya da zai koma aji domin koyon harshen Larabci a birnin Cairo gabanin zaɓen 2027 da zai dawo jihar Kaduna fafata da shi a wancan zaɓe domin cika burinsa na siyasa.
Shawara da zan ba jama'a shine su tashi tsaye su nemi na kansu, su daina jira wani ya musu ko kullum mutum yana roƙon wane da wane. A tashi tsaye a nemi na kai. Na ɗaya kenan. Na biyu, gwamnatoci ina kira gare su, amfanin gwamnati fa shine ta tallafa ma wanda bai da ƙarfi, kuma wanda ke da ƙarfi a nuna mishi hanyar da zai ƙara ƙarfi. Aikin gwamnati kenan, abinda muka yi ƙoƙarin yi kenan da muna gwamnatin jihar Kaduna. Kuma wanda aka ga cewa shine maƙiyin al'umma, mai sace-sace, mai ta'addanci da sauransu, aikin gwamnati ne ta karya shi. Saboda haka su gwamnatoci su tashi su yi aikin su, a san cewa dukiyan al'umma amana ce, kuma ko sisi ka ɗauka Allah zai tambaye ka. Kada ka ɗauka wai kai kana da wayo ko kana kaza kana kaza, Allah ya san komi, yana ganin ka. Kuma al'umman nan da ake ma shugabanci su ma ba sakararru ba ne, sun san komi, sai dai su shiru don suna jin tsoron ka don kana da mulki, ko suna jin kunya su maka rashin kunya. Amma al'umma sun san gaskiya, sun san komi, ba za ka iya yaudaran su kowane lokaci. Saboda haka shugabanninmu da Allah ya miƙa ma nauyin al'umma su tashi tsaye su yi abin da ya kamata. A ƙarshe, ina nan ina karatu, shi yasa yawanci bana ƙasan, domin tuntuni dama ina da tsari a rayuwa na cewa in Allah ya da kafin Allah ya ɗauki raina zan koyi magana cikin harshen Larabci. Na ɗan iya kaɗan, amma dai ba da yawa ba. So gana da Larabci zan ina rubutawa, ina karantawa da abin da aka rubuta cikin Larabci, amma ba kowane kalma bane na sani. So insha Allah mun yi rajista da ni da matata, za mu fara karatu domin mu zama fluent a harshen Larabci. To abubuwan da suke gabana kenan, kuma nan da ɗan shekara ɗaya kila in Allah ya da bayan mun gama wayannan abubuwan da muka sa gaba za mu dawo.
Malam Nasir El Rufai kenan, tsohon gwamnan jihar Kaduna, a yayin zantawarsa da Freedom Radio. Koda shi ma Suleiman Yarima kokawa da yadda mata a jihar Kaduna suka sai da 'yancin sa 'yan kwanakin nan da sunan yaƙin neman zaɓen jami'ar APC a jihar Kaduna.
Yanzu ne muka gane cewa jam'iyyar APC ta mutu. In gaya ma 'yan jam'iyyar APC da shugabannin jam'iyyar APC sani, idan ido ya mutu kwalli bai ta da shi, kuma ta faru ta ƙare, in ji Bahaushe wai karuwa ta je kara. Abin mamaki, jam'iyyar da a baya al'umma ke amfani da kuɗinsu su yi tururuwa su taru, amma wai yanzu jam'iyyar APC ne za ta yi taro, ta shigo anguwa da kuɗinta tana cewa mutane su je wajen taro. Dan yanzu akan naira 5,000 ko 2,000 ko inda za a halaka ne ka ce mutum ya zo ya tafi, ƙara ya tafi ya anshi 2,000 nan da wannan yunwar da kuka sa shi, ko zai halaka ya halaka a ƙoshi.
A ina suka ba mutane 2,000 ko 2,000?
Ai kowa ya gani a cikin anguwa. Ku yi haƙuri mata, gaskiyan al'amari ya kamata mu dubi halin da aka sa ku, aka sa mazajen ku.
Wani hali ake ciki?
Wallahi a jiya naira 2,000 ɗin nan wata ƙara ta je ta anso ta zo ta ta haƙƙin 'ya'yanta da ke kukan yunwa cikin gida. Abin da ke bani mamaki, wai an ce babu kunya. To da yake dama ba 'yan siyasa ba ne, ba jam'iyya ba ce, ƙungiya ce. Duba wai 'yan jam'iyyar APC ne suke cewa za su yi cinye duk. To ku daina yaudarar kanku.
Cewa suka yi ai kwanan da kuke auna masa awo da shi za su auna muku kuma yanzu.
Adalci muke yi, kuma al'umma za su zaɓi abin da suke so.
Irin wannan adalcin da kuke lokacin ku shine su ma suka Kace za su muku yanzu ai.
Al'umma za su zaɓi abin da suke so, kuma sai an faɗa. Shure-shure dai baya hana mutuwa. Na yi mamaki da na ji gwamna yana faɗin wannan magana, ko da shike bai ma san halin da al'umma suke ciki ba. Har yanzu za mu iya ƙilga kwanakan shi a jihar Kaduna. Yana can cikin turawa, yana can cikin AC, bai ma san halin da talaka suke ciki ba har idan zai yi wannan magana. Amma ya kamata ya duba mutane kafin ya hau da yanzu yanda ya hau. Ai zai ga mutanen sun rame, sun tsufa, sun komaɗe. Ya kamata ko a mota ka hango mutanen ka gane cewa, amma ka ce wai a ciki wai ana cikin wani halin jin daɗi a jihar Kaduna. To wannan taro da kuka yi, duhun rogo ba shi ba makwarwa tsoro. Kuna magana za ku rubuta, ai ba ka yi ma malamin ka wayo. Mu malaman ku ne a harkar siyasa. Duk abin da kuka sani wallahi mun riga ku sani. Tsakanin APC da PDP kaman ka ɗauko yaro ne ɗan aji uku ka kawo shi staff room ka ce ya koyar da malamai. Shin wai mu ne za ku kalli idan mu ku ce za ku rubuta? Ko to ta ina za ku rubuta?
Alhaji Suleiman Yarima kenan, ɗan siyasa da ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Daga can mazaɓar Cikun da Kajuru kuwa, Honorable Yusuf Bako Sabon Tasha, jigo jam'iyyar PDP ne ci gaba da taliki akan nagartan Honorable Lare Olanrewaju da yake fatan ya wakilce su a majalisar wakilan Najeriya.
Kasan dimokuraɗiyya da muke cikinta, ba kowa an ba shi dama, domin ba baka limit na maganar majalisar dattawa ko na wakilai ba, wato reps ko senate. Saboda kana iya ko tenuwa nawa ne za ka yi. To saboda haka dama ne ya rage na su Cikun ɗin da Kajuru idan sun tsaya. Yanzu bari in maka misali, kenan nan da ka yi yanzu, dan shigon da ya yi nan ya fara nuna bajinta fiye da yadda ake zaton ya haka kujerar take. To saboda haka watakila dubi wannan mutum da ayyukan da ya fara yanzu haka, ayyukan da ya fara yana iya bashi daman ya yi wannan aiki, ya iya zaɓen shi akan wannan abu, saboda an ga alama. Kuma maganan cewar Cikun da Kajuru ne, tabbas Cikun da Kajuru ne, amma ai duk takarar da ake yi, dan Kajuru yana fitowa, dan Cikun yana fitowa, kuma ana bugawa ne takarar ne, majority ake samu yake kada minority a wannan zaɓen. Ba wai ana murdiya ba ne, zaɓe ake yi. Idan gwari kana da ƙarfin ka fito, to ka fito mana ka kara da Kadara. Kadara kana da ƙarfin fitowa ka buga da gwari, ka fito mana ka buga da gwari. Kuma dukansu Kadara da gwari, an kuna da ƙarfin da za ku buga da Lare, ku fito mana. An yana da mutane, za ku gani a ranar ne za ku san cewa Lare mutum ne dan siyasa ko kuma dan Cikun ne ko da Kajuru din, tunda wannan dama ta ba dan Cikun da Kajuru ne daman ya tsaya. To a nan ne za ku gane cewar ba wai ana karfa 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 ake ba, a'a, dimokuraɗiyya ake tsantsanta, domin primary election ake yi, kuma kowa yana nan a wurin, daga 'yan takarar har agents ɗinsu suna nan a wurin ake wannan takaran. Saboda haka kuma dama yana ga kowa. Idan mutum yana da daman ya tsaya, kar ya wani tunani ko ya kawo wani suka kabilanci ko menene. Duk inda kake a Najeriya kana da daman ka yi takara ko kuma a zaɓe ka ko kai ka zaɓa. To wannan daman ne shi ya ba shi Olanrewaju dama ya nemi abin da yake so a ƙaramar hukumar Cikun.
Honorable Yusuf Bako Sabon Tasha kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Cikun kana tsohon shugaban jami'ar PDP na karamar hukumar Cikun, da ke fatan jami'ar PDP za ta ba Honorable Lare Olanrewaju tikitin taka takarar kujerar dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Cikun da Kajuru. Mu karkare da kalaman Abdullahi Bizar Barazana da ke kokawa da yadda mata suka sai da 'yancinsu na demokaradiyya kan kuɗi kalilan da za su dawo suna da nasani nan ba da jimawa ba.
Abun mamaki, ashe jama'a ba su horo ba. Jam'iyyar APC fa, ina so in tabbatar muku, masu zanga-zanga, wallahi in mutane miliyan 200 za su fito titina su zanga-zanga, wallahi APC ba za ta tausaya muku ba. Mai tausayi ake ma zanga-zanga. APC, maganin APC addu'a. Musulmi, Kiristoci, maganin APC addu'a. Yara da manya da maza da mata da malamai, mu duk ba gaya ma Allah, shi zai kare APC. Amma zanga-zanga wallahi zai ƙara musu ƙarfi ne. Ai mai tausayi kake ma zanga-zanga.
To Abdullahi Bizar Barazana, ba ganin gwamnati kullum na iyakan kokarta na ganin an kawo saukin wannan matsalolin da ake samu, kuma wannan matsala duniya ne baki da ba wai iya Najeriya ba ne?
Baban gida, ko gobe Bola Ahmed Tinubu ya sauka aka ba jam'iyyar PDP mulki, za a samu sauƙi a Najeriya. Barka ji baban gida, abu ɗaya. Duniya fa Allah yana son mai taimako. In ana sai da mai ₦200, za mu sa ₦100, ka ₦100. Taimako kenan.
Amma gwamnatin nan ta taimaka fanni daban-daban, an raba kayan abinci, an raba taki, kuɗaɗe da an raba mutane, ya kamata kai ba musu.
Baban gida, kana ƙara buɗe musu aiki. Nawa ne mai lokacin baba kan ya ba kaka?
220 ne.
To amma shi ya ce ba batun ba zai bari a ci irin wannan rayuwa ta ƙaryan nan, ya ce ba za a yi ta ba.
Kaka sai da ya ninka Tinubu ka ƙara buɗe mishi aiki, jirgin sama naira biliyan 150, jirgin sama na hawa, jirgin ruwa kusan kai da jirgin sama da jirgin ruwa, baban gida, wajen naira biliyan 200. Talakan Najeriya.
Bizar babun alfahari ba ne a ce shugabanmu yana tafiya a jirgi mai kyau sabanin jirgin da za a dinga samu yana tsayawa?
Na gode, baban gida. Wanda yake bai da sana'a, talaka ya samu mai sana'a. Talakan ya ga rogo yana ganin kamar ya ga cinyan kaza.
Amma Najeriya ita ce giant of Africa, ya kamata a ce duk abu na Najeriya zama daban da sauran ƙasashen Afirka.
Baban gida, ina so in tabbatar maka, in kira maka ruwa gaba ɗaya a duniya gaba ɗaya, ba mai shan wahalan talakan Najeriya a duniya gaba ɗaya. Mu ne na uku a arziki ba, baban gida. Ya kamata a ce ɗan Najeriya ko bai aikin komai a buɗe santa.
To ba ka ganin talakan laifinsa ne Musamman ma ranar zaɓe, dan an ce ya zaɓi cancanta, yakan yi watsi da ita saboda taliya.
Shinkafa da kaza da safe.
Ba ganin shi kansa talakan
To yanzu ma ga abun mamaki, ashe mata ba su horu ba. Wai an kira su taro tun daga yan kifi hayar gasa, ki zo mutala su ƙwaya akan naira 500. Mata, ashe kuka jefa mu a cikin kunci, shi sa kuka fi kowa shan wahala. Ashe da gaske maza suke guduwa suke barin ku, ku ne matsalar mu. Kuma gashi 500 din da aka ba kuɗin, nawa ne kuɗin moto zaki koma hayar gasa? Wallahi mata ku ne matsalar Najeriya.
Abdullahi Bizar Barazana kenan, guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar hamayya ta PDP.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da haka muka ƙarshen wannan shiri na Kowane Gauta, a madadin kafata na abokan aiki. Baban gida Aliyu Abdullahi nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.